ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta farko, wato ta watan Rajab, Juma'a ta farko a kuma rana ta farko a cikin watan Rajab. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da alkhairan da ke cikin wannan wata da kuma wannan yini. Allah Maɗaukaki ya isar da mu wato watan Ramadana wato lafiya. Alhamdulillahi, yan uwa, yau huɗu mu ta 10 a cikin abin da ya shafi sallah, kuma huɗu mu ta biyu a cikin abin da ya shafi sallar Juma'a. Hakika satin da ya gabata mun ji bayani game da wato matsayi ko falala na rana ta Juma'a da kuma waɗansu abubuwa da suka shafi wato falala ta Juma'a ɗin. Yau kuma insha Allah abin da yake ɗauke da mu shine matsayi na ita sallar Juma'a. Ɗan uwa masu girma, sallar Juma'a farilla ce wanda ake ci mata farda ain, wato farilla ce wadda wani baya ma wani, kamar yadda sallolin nan guda biyar wani ba zai ma wani sallah ba, to sallar Juma'a ita ma haka take. Mun ji cewa sallar Juma'a ɗaya ce daga cikin farillan sallolin farillai wanda take guda biyar, wanda Juma'a tana musanya sallar azahar ne a duk ranar Juma'a. A duk wata muna da sallah 146, muna da sallar Juma'a guda huɗu. Yan uwa masu girma, sallar Juma'a farilla ce akan duk musulmi wanda ya balaga, ya kai shekaru wato na balaga. Sallar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yin sallar Juma'a ne a ranar 16 ga watan Rabiul Awwal, wato a shekara ta farko ta hijira ɗinsa, da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma ya fara yin sallar Juma'a ne a wani ƙauye da ake ci masa Banu Salim ibn Auf. A nan ne lokacin da ya da zango sallar Juma'a ta kama, aka yi sallar Juma'a. Da ya isa Madina aka gina masallaci, aka ci gaba da sallar Juma'a. Yan uwa masu girma, sallar Juma'a Allah mana bayaninta a cikin sura guda mai suna surar Juma'a. Aya ta 9 a cikin wannan sura tana mana bayani game da matsayi na sallar Juma'a da wajabci na sallar Juma'a. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan an yi kira na sallah a ranar Juma'a, wato sallar Juma'a kenan, ku yi gaggawa ku tafi wajen ambaton Allah. Wajen ambaton Allah wadda shine wajen sallar Juma'a. Ku dakatar da ciniki, ku bar dukkan ciniki da kuke yi da dukkan waɗansu hanyoyi da kuke da su na neman sana'a ko na neman abinci da duk wani aiki, ana barin shi a tafi sallar Juma'a. Allah maɗaukaki ce idan an idar da sallar Juma'a, to sannan kuma a koma cikin neman harkar neman abinci. Wannan aya ce ta 9 a cikin suratul Juma'a. Nana Hafsa Allah ya daidaita, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zuwa masallaci domin sallar juma'a wajibi ne akan dukkan musulmi wanda ya balaga. Sannan a wani hadisi na Tariq bin Shihab, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, Allah ya da shi, ya jiyo Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa sallar juma'a wajibi ce akan dukkan musulmi wanda ya balaga, sai dai akan mutane guda huɗu shine sallar juma'a bai wajaba ba. Yace na ɗaya shine bawa wanda aka mallake shi yana ƙarƙashin wani, to shi sallar juma'a gurinsa bai zama wajibi ba. Sannan mutum na biyu wadda ita ce mace. Mace sallar juma'a ba wajiba ba ce a kanta. Mace in ta ga dama tana yi sallan azahar a ranar juma'a, ba ta yi kuma laifin komi ba, don Allah bai ɗora mata sallar juma'a a matsayin wajibi ba. In ta ga dama ne za ta je masallaci ta yi sallar juma'a, amma sallar juma'a wajen mace ba wajiba ba ce. Haka yaro ƙarami na uku shine yaro ƙarami wanda bai balaga ba, sallar juma'a a gurinsa ba wajibi ba ne. Mutum na huɗu shine mara lafiya. Mutumin da yake mara lafiya, sallar juma'a a gurinsa ba wajibi ba ne. Bayanai sun zo a cikin waɗansu hadisai cewa shi kansa matafiyi shi ma sallar juma'a a gurinsa ba wajibi ba ne. Da haka akwai mutane akalla guda bakwai waɗanda sallar juma'a a gurinsu ba wajibi ba ne. Ɗan uwa masu girma, abu na biyu shine gargaɗi ga masu fashi ko ƙin zuwa sallar juma'a. Akwai gargaɗi mai ƙarfi mai tsanani daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake magana akan batun wato zuwa sallar juma'a ko fashi game da sallar juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai ne waɗanda suke fashi zuwa sallar juma'a ko suke watsi da zuwa sallar juma'a, lallai ne su daina, ko kuma Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala wato ya toshe zukatansu, ya shafe zuciyarsu, ya shafe imani akan zuciyarsu, sai su waye gari cikin gafalallu. Gafalallen mutum shine wanda bai damu da addini ba, bai san alkhairin da Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya masa na tagomashin wannan addini na musulunci ba. Idan Allah Maɗaukaki ya sanya maka fahimta na wannan addini na musulunci, hakika Allah na son ka da alkhairi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yake son sa da alkhairi, yana son ya samu ya masa arzikin samun aljanna, to sai ya kwadaitar da shi ya tashi fahimci addini, don ba samun aljanna sai da fahimtar addini. Idan kaga Allah ya taimake ka, ka tashi kana neman ilimi, kana karatu na ƙoƙarin fahimtar addini, to haƙiƙa Allah ne ke son ka da samun rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kaga mutum wato ya kama hanyar makaranta, to ka ɗauka kawai ya kama hanyar aljanna. In kana son ka ga tambaya waye ya kama hanyar zuwa gidan aljanna, to ka nuna ɗan makaranta, ɗalibi mai zuwa makaranta neman ilimin addini, domin da shi ne ake samun aljanna, da shi ne kuma Ake fahimtar yadda za addini. To yasa duk wanda ya fahimci addini ya samu jari na neman gidan aljanna. Wanda ya zaman sa matsayin shi na jahili, bai damu da ilimin addini ba, to ya nuna maka kenan qat'an bai damu da shiga gidan aljanna ba, ba neman aljanna ne a gaban shi ba. Allah ya kiyaye. Yan uwa masu girma, da haka duk wanda yake fashi na zuwa masallacin juma'a, Allah zai shafe zuciyarsa ya zama daga cikin gafalallu waɗanda ba su damu da neman aljanna ba. Abu na uku, akwai shiri da ake yi kafin a tafi masallacin juma'a. Akwai abin da yadda ake so ka fita zuwa sallar juma'a. Fita sallar juma'a ya bambanta da kowane irin fita da za ka yi na zuwa sallah ta yau da gobe. Ana son wato ka ƙara ado, ka ƙara kyautata fitarka in za ka tafi sallar juma'a, domin taro ne za a je a yi wanda ya ƙunshi jama'a da yawa. Ba fita ne irin wanda kake na masallacin unguwarku mutum 30, 40, 50 a masallaci ba. In za ka je ka shiga cikin ɗaruruwan mutane, to ya kamata ka shirya na irin yadda za ka shiga cikin jama'a. Ga abubuwan da ake so mutum ya yi an za shi masallacin juma'a. Na farko shine zai wanka, wanka irin wanka da ake na janaba. Wannan shine wanka da ake yin sa domin sallar juma'a. An baka ma samu daman yin wanka domin sallar juma'a ba, ya zama to ranar juma'a ne kayi wanka, wanka irin na yau da gobe, wanka na wanke dauda na sabulu. In ka samu dama kuma ka yi guda biyun, da safe ka yi wanka na sabulu, kusan lokacin juma'a kuma ka yi wanka na wankan juma'a irin yadda ake wankan janaba. To ka haɗa goma da goma kenan, ka haɗa alheri akan alheri. Amma kar ka je masallacin juma'a ba ka yi wanka ko ɗaya ba. Abu na biyu shine asiwaki. Asiwaki ma'anarsa shine goge baki. Ka goge bakinka, ka tsabtace shi da duk irin abin da yake da shi na goge baki. Buroshi ne da man buroshi, itace ne kake da shi na goge baki, ka dai goge bakinka ka je masallaci. Kar ka je ka buɗe baki cikin mutane a ji bakinka na hamami yana fitar da wari. Wannan ba tsari ne na zuwa sallar juma'a ba. Sannan abu na uku shine sanya sutura wadda tafi wadda kake sawa yau da gobe. Ana so ranar juma'a suturarka ta zama tafi wadda kake sawa yau da gobe. Yau da gobe za ka je masallaci, ana son kullum ka zama cikin tsafta ne, zama cikin tsafta, kayan zama wankakku, ba sa wani wari, ba sa hamami. Amma za ka je sallar juma'a, to ana so ka sanya kaya wanda ake ce masa kayan ado. Akwai bambanci tsakanin kayan ado da kuma kaya masu tsafta ko? To ranar juma'a kayan ado ake so ka sa, ba kawai kaya masu tsafta ba. Wannan juma'a tana da wannan daraja a gurinka, ka yi mata ado ka je sallar juma'a. Abu na huɗu shine ka sanya turare. Idan kana da turare, ka sanya turare. Ana so namiji kada ya dinga rabuwa da turare, ko mata ba sa son rabuwa da turare, ballantana kai namiji mai shiga cikin gumi, mai shiga cikin rana, mai gogayya. Ana son ya zama to kana da turare, ko ƴar ƙaramar kwalba ce kana da ita, aƙalla kana ɗan dangwala, kana ɗan shafawa a jikin hamatarka domin ka rage hamami a cikin mutane. Akwai mutumin da ya keto cikin mutane, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai an kau da kai, an toshe hanci.
Kai, akwai mutumin da ko guri ya bari ya zo gurin ya tsaya minti 5, in ya bar gurin to sai an kusan minti 20 ana jin warinsa a gurin. Shi ya tafi, amma me warinsa bai tafi ba. Allah ya kiyaye. Ba a son musulmi zama haka, mutum ya dinga wari kamar mushe, musulmi, wannan bai dace ba. Ta ana sa ranar Juma'a ya zamanto ka goge bakinka kafin ka tafi masallacin Juma'a, sannan ka sanya turare, kuma sannan ka nisanci dukkan wani abu da zai fitar da wani ɗoyi daga jikinka. Kai ka san yanayin jikinka, in kana da warin jiki kai ka san kanka, in baka da warin jiki ka san kanka. Alal aƙalli ana son musulmi ya zama mai tsafta. Ayoyin farko da suka sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi sun sauka da maganar tsafta, wa thiyabaka fatahhir. Malamai suka ce ba tufafi ko ake magana ba, gaba ɗayanka ka zama mai tsafta. Cikin gidanka, ba sai a waje ba, har cikin gidanka. Ba matarka haƙuri take da kai ba kawai don bayan da ta iya aka ta haƙura da warin dauɗa jikinka don bayan da ta iya. A'a, ba aka yi kamata ka zama ba. A matsayinka na musulmi kana tafiya tare da mala'iku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa abin da yake koran mutane daga jikinka, to mala'iku ma suna barinka saboda wannan. Mala'ika ba zai tsaya kusa da kai ba idan kana wari kana hamami, ba zai tsaya kusa da kai ba, ballantana ya maka addu'a, ballantana ya baka gudunmawa. Mala'ikan da zai tsaya a tare da kai ko me kake yi, su ne masu rubuta aikin da kake yi, masu ɗaukan dukkan abin da kake yi. Wayannan kan ko me za ka yi suna tare da kai. Amma duk wani mala'ikan da zai zo ya taimaka maka da addu'a, ya ji daɗin zama tare da kai, kai ma ɗan uwa ne, bawan Allah ne, in kana hamami ba zai zauna tare da kai ba. Haka manzo Allah sama ya faɗa. ‘Yan uwa masu girma, akwai hadisai da dama da suka zo da suke magana akan wato yin tsafta kafin a tafi masallacin Juma'a. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da albishir, hadisin Abu Huraira da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya dada su. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da ya wanka a ranar Juma'a, ya sanya ɗaya daga cikin mafiya kyan tufafinsa, ya sanya turare da yake da shi, ya tafi masallacin Juma'a, wannan ya zama kafara a gare shi na zunuban da ya aikata daga wannan Juma'a har Juma'a da ta gabata. Eh? Ku duba alkhairi kan alkhairi. Wanda ya yi wanka ranar Juma'a, ya sanya tufafinsa ɗaya daga cikin mafiya daraja a cikin tufafinsa, kuma ya kawo turare ya shafa, ya tafi masallacin Juma'a, mala'iku za su, Allah zai gafarta masa zunuban shi tun daga wannan Juma'a da ya zo ɗin yau har zuwa Juma'a da ta wuce ta satin da ya wuce. Wani alheri ya wuce wannan? Me ake nuna mana nan? Ana nuna mana wato matsayin fita masallaci a cikin tsafta. Ana nuna mana muhimmancin fita masallaci a cikin tsafta. Ana nuna mana muhimmancin sanya tufafi irin wanda ya dace a sanya ranar Juma'a. Ba daidai ba ne ka sanya tufafi wanda ba irin na Juma'a ba ne. Ka sanya tufafin da an ganka ma wani sai tuna ma, ab, yau fa Juma'a shi. Fitan da wane daban ko? Ai ana ganewa ko? Fitan da yayi an san fitan da yau tufafi ne wato wanda ba so yake sa yau da gobe ba. Don haka Allah ya taimake mu. Wannan hadisi ne da Imam Ahmad da Abu Dawud wato suka fito da shi. A hadisin Salman Farisi, Allah ya daɗe shi, yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ba zai wanka ba ranar Juma'a, ya sanya tufafinsa, ya yi tsafta da irin gwargwadon abin da Allah hore masa na tsafta, ya turara kayan shi irin yadda aka samu mutanen Borno suke yi. Za akwai turare da suke da shi wanda ake turara kaya, kayan za a musu hayaki, to sai su daɗe irin wannan kaya ƙanshinsu yana abin ko an wanke ƙanshin baya ƙarewa. To ba turaren da ya kai wannan ƙarfi a cikin duk turare da ake sawa. Laraba suna irin wannan, mutanen Borno ma suna irin wannan, saura kuma an bar su a baya. Sannan idan baka da irin wani halin yin irin wannan turaren na turarawa na hayaki, to sai ka sanya turare wanda ake fesawa ko ake gogawa, wanda shi ma dai ƙanshinsa na tashi, yana kare dauɗan da ke cikin kafa mai ji. To ka sanya wannan, au ya masa min tibi baiti, sanya turare da yake da shi a gidansa. Sannan ya tashi tafi masallaci, bai je yana tsallaka kafaɗun mutane ba. Sannan kuma ya yi nafila gwargwado abin da ya samu dama kafin liman ya fito, kuma ya zauna shiru baya magana da wani a sanda liman yake huɗu ba. Wannan mutum ya kwashi alheri kan alheri. Allah Maɗaukaki zai gafarta masa zunuban shi tun daga wannan juma'a har juma'a da ta gabata. Ya bayan Allah masu girma, muna ta jin hadisai game da falalan wato fita masallaci a cikin tsafta, fita masallaci a cikin sutura mai kyau. Abu na huɗu shine muhimmancin fita masallaci da wuri, at-tabkir, wato sammako na zuwa masallacin juma'a. Abu Huraira, Allah ya daɗe shi, ya rawaito mana hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ranar juma'a ta zo, mala'iku suna tsayawa a bakin ƙofofin masallaci da takardu a hannunsu. Yaktubuna al-awwalu fal-awwala, suna rubuta na farko da na biyu. Wanda ke zo yana shiga masallaci suna rubuta sunan shi. Yanzu baka shigo masallacin nan ba illa mala'iku suna nan sun rubuta sunanka, suna rubuta sunanka. An kasa abun kashi biyar, suna rubuta sunanka. Yace haka za su gaba da rubutawa har sai liman ya fito ya hau kan mimbari, an fara kiran sallah, to sannan sai su naɗe takardar, su ma sai shigo masallaci, su ma su zauna saurari huɗu ba. Yan uwa masu girma, zuwa masallaci da wuri yana da alkhairi da falala ƙwarai da gaske. A wani hadisi na Abu Huraira shi ma, wanda dukkan su Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi, ya ce duk mutumin da ya wanka a ranar Juma'a, wanka irin wankan janaba, sannan ya masallaci da wuri a lokacin farko, za a ba shi lada wanda ya kai ladan wanda ya sadaka da raƙumi. Za a ba shi lada mai girma wanda ya kai ladan wanda ya sadaka da raƙumi. Wanda ya je a lokaci na biyu kuma, mala'iku sun san waye ya zo a lokaci na farko, waye zo a lokaci na biyu, ya zuwa ƙasa. Wanda ya je a lokaci na biyu, shi kuma za a ba shi lada wanda ya kai ladan wanda ya sadaka da saniya. Wanda ya je a lokaci na uku, za a ba shi lada kamar ladan wanda ya sadaka da rago. Wanda ya je a lokaci na huɗu, za a ba shi lada kamar ladan wanda ya sadaka da kaza. Wanda ya je a lokaci na biyar, za a ba shi lada kamar ladan wanda ya sadaka da kwai. Wannan su ne matakai na lada da za ka iya samu kafin zuwa ladan sallar juma'a.
Yaushe ne lokaci na farko? Idan muka ɗauki kamar munan masallaci da muke sallah ƙarfe 1 mun gama, ta yiwu a kira sallah ƙarfe 1 saura kwata misali. To kaga sai mu ɗauka mun gasa lokaci biyar, ana ɗauka daga lokacin walaha ne. Yaushe ne rana ta fito? Lokacin walaha. To kaga ka ɗauka ƙarfe 8 kenan. Ƙarfe 8 ya kai daidai lokacin da za a yi walaha. Rana ta fito, an ɗan fara jinta a jiki, to shine daidai lokacin walaha kenan. To kaga ɗau ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 shine lokaci na farko kenan. Ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9. Da Allah jama'a, wa zo masallaci ƙarfe 8 zuwa 9? Akwai? To za a ba shi lada kamar yayin sadakan saniya, abin nan raƙumi, sadakan raƙumi. A ƙasashen Larabawa raƙumi shi fi daraja, amma lissafi nake tambayan wasu masu da dabbobi a waya bambancin raƙumi da saniya. Kace a nan saniya ta fi raƙumi daraja. To kaga a wancan lokaci raƙumi ya fi saniya daraja. Saboda haka kamar ya sayi, wato ya ba da sadaka na kuɗi naira 900,000 zuwa miliyan 1. Sun ce min ana samu haka ake samun raƙumi. Raƙumi mai lafiya yana kai 900,000 zuwa miliyan 1. Wanda ya zo a lokaci na biyu shi ne ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, shi kuma kamar wanda ya samu ladan wanda ya sadaka da saniya. Saniya a yau sun ce saniya, cikakkiyar saniya tana kai miliyan 1 ko miliyan 1,100,000 ko 200. Saboda haka duk wanda ya zo masallaci ƙarfe 9 zuwa 10, muna maka albishir da samun lada na sadaka kamar na saniya. Akwai shi ko ina yake? Babu. Ina wanda ya zo masallaci ƙarfe 10 zuwa 11? Shi kuma za a ba shi lada kamar ladan sa wanda ya sadaka da rago. Rago, ƙaton rago sun ce yana kaiwa 400,000 har 450. Madaidaicin rago yana kaiwa 300,000 a halin yau. Allah ka mana sauƙi. To wanda ya zo a lokaci na uku kenan, abinda zai samu kenan. Wanda ya zo a lokaci na huɗu shine 11 zuwa 12. 11 zuwa 12 zai samu lada kamar wanda ya ba da kaza. Eh, sadakan kaza. Kaza na tambaya an ce 7,000 ce zuwa 8,000 katuwar kaza. To ana maka albishi da samun 8,000. Wanda ya zo a lokaci na biyar shine 12 zuwa 1 saura kwata. 12 zuwa 1 saura kwata. Ai duk su suka fi yawa ko? An samu lada kamar ladan wanda ya ba da ƙwan kaza. Ban tambaya ba, amma na ji bai wuce 150 bai ko? Bai wuce 150 bai ko? Ƙwan kaza. To kun ga irin ladan da ake samu jama'a idan an je masallaci da wuri. Saboda haka yi ƙoƙari a dinka zuwa masallaci da wuri. Allah taimake mu. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for granting us this golden opportunity for witnessing the first day in the month of seven, the month of Rajab, and also happened to be the first Jum'ah of this month of seven. This is an indication that we are approaching Ramadan. We are not more than 2 months now to Ramadan. We pray for Allah subhanahu wa ta'ala to extend our life to meet the month of Ramadan. Alhamdulillah, our sermon today Is the 10th sermons out of the series of sermon about Salat, and also the second sermon about the Salatul Jumu'ah. If you have been here last week, you may have us talking about the significance in the day and the dignity of the day of Jumu'ah. And also today is the virtues of the Jumu'ah prayer and the position of Jumu'ah prayer. Jumu'ah prayer, as we had earlier, is one of the five daily prayers, because Jumu'ah Salat is replacing the Zuhur Salat on Jumu'ah. That's why you find out we have 150 Salat in a month. 4 are Jumu'ah, 146 are the normal daily prayers. The first Jumu'ah observed by the Prophet sallallahu alaihi wasallam is when he made his migration from Mecca to Medina. He observed his first Jumu'ah on 16 Rabiul Awwal on the first year of migration. The first Jumu'ah was observed out of the city of Medina. Jumu'ah met the Prophet sallallahu outside before he entered Medina in one community, the Banu Salim bin Auf. The Prophet observed Jumu'ah there. The Jumu'ah he observed in Medina happened to be the second Jumu'ah in history. Allah subhanahu wa ta'ala told us the dignity of Jumu'ah in the Surah Al-Jumu'ah. We have a complete surah in Al-Quran, the Surah Al-Jumu'ah. Verse 9 of that surah is talking about the hastening of going for Jumu'ah prayer. That you all believe if you had the azan of Jumu'ah, hasten to go to the Jumu'ah Salat. Drop any other things that they are doing. Stop your businesses. Stop your commitments, your activities. Everything should be stopped at that moment until after the Salatul Jumu'ah. In the hadith of Hafsa, one of the wives of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam authorized that the Prophet says that Jumu'ah is compulsory on every matured Muslim. In another hadith similar to this, the hadith of Tariq bin Shihab also said that the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, observing Jumu'ah Salat is compulsory on every matured Muslim, except a slave. When there's a slave, a slave is not compulsory on him to go and observe Jumu'ah, since he's under the care of somebody. And also the woman, women, it's not compulsory on women to go and observe Jumu'ah. Women are going for Jumu'ah Salat as a voluntary act. If they remain at home and observe Zuhur, is accepted from them. But for men, they cannot escape Jumu'ah Salat except if there's any specific reason. Number three, if the small child that is not yet matured, Jumu'ah is not compulsory on him. When the parent convey him to Jumu'ah Salat, he's just going there for him to become habitual and learn how to be associating with people, but it's not compulsory on him. Number four, is the sick person, also the person on journey, the Jumu'ah Salat is not compulsory on him. The warning A great warning by the Prophet sallallahu alaihi wasallam to those that are escaping Juma'ah prayers. According to the authority of Abu Huraira, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says, he took oath, "Layantahiyanna, wallahi, they must stop it, escaping Juma'ah. They should go for Juma'ah prayer, or Allah will remove Iman from their own heart. They will become among the Ghafilin. The Ghafilin are the people that didn't bother about the religion. They don't know the importance of why they were chosen to be Muslims. Just like a person that abandoned knowledge. Any Muslim that don't bother about Islamic knowledge is somebody that's a ghafil. He abandoned the opportunity that Allah gave him. Because there's no way you can get into the paradise of Allah subhanahu wa ta'ala unless when you have knowledge. You have assurance of what you are practicing. But if you are practicing a religion in doubt, you are not sure on what you are doing, that cannot take you to Al-Jannah. So that's why in another hadith the Prophet says, for anyone you see going to madrasa, going to makaranta to learn how to practice his religion, how to recite Quran, how to do this and that, the Prophet says, if you can point at him and say, this is the person that took way to Al-Jannah, that he did not do mistake. But for anyone that cancel and fold his hand and remove knowledge, that means he told you that he's not ready to go to Al-Jannah. He's not ready to go to Al-Jannah. So far, if you like to go to Al-Jannah, you must seek for knowledge. You cannot practice religion ignorantly. Allah will not accept it. And also, among the condition of going for Jum'ah prayer is the neatness. You have to go very neat. You take bath, you apply your best clothes, among the best dress that you are not dressing every day. Your dress on Jum'ah has to be different from the normal dress that you are dressing on other days. This is an indication that you are preparing for Jum'ah. A clothes that you are wearing on Jum'ah, that means it's not every day that you are wearing that dress. And also, you apply your scent, and also you clean your teeth. You go to the masjid very neat. Don't go to the masjid when you are passing and awful smells. You are smelling in the people, in the midst of people. The Prophet says, even the angels that are praying for you, they don't like to approach anyone that is smelling. Don't be passing awful smell in the public. The gathering of Jum'ah is the larger one. That's why you need to make your neatness for mixing with the people in the larger gathering. There's a lot of hadith on that. The last things is for us, there's a special reward that for those that are going to the masjid as early hours, they are enjoying that reward. The Prophet sallallahu alaihi wasallam says, some angels are standing at the gates of our masajid. They are writing, they have papers. They are writing the names of people as they are attending the masjid. Any person that cross the gate, the angels are there recording his names. They are giving a special gift, a special reward for those that came early to the masjid. They categorize that period as five different times. Take for example us here, we are praying by 1 o'clock. So our time is starting from the daybreak. The daybreak, that is You find that 1 1 hour, 8 to 9, 9 to 10, 10 to 11, 11 to 12, 12 to 1. So these are the time that they are giving this reward. When you come for the first time, that means 8 to 9, they will give you the reward similar to the reward for anyone that sacrificed a camel, almost 1 million naira. For the person that come for the second time, is getting a special reward that is not less than 1.1 or 1.2 million. And for anyone that came for the third time, will have a reward of sacrificing a ram, which is almost 400,000 naira. And if you come on the fourth time, they will give you a special reward, like the reward for anyone that sacrifice fowl, that is 7,000 naira. And if you come for the last, then the fifth time, they will give you a reward like a reward of anyone that sacrificed an egg, which I think is no more than 150 naira. So may Allah subhanahu wa ta'ala make us among those that are coming earlier. The earlier is the better. May Allah guide us.